Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jin Daɗi Sabo, kashi na 7, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Maman Hanif domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Lokacin da Ahlif ya dawo gida, Shukura ta daɗe da dawowa gidan tuni. Sai yanzu ya ga bedroom ɗinsa an lalata masa shi kamar wani ya kwanta. Kayansa kuma kamar an taɓa su, sai ya yi tunanin idonsa ne yake masa gizo, amma gobe zai faɗa masu gyaran gidan su ƙara gyara gidan. Kuɗinsa ya duba ya gansu yadda suke ba a taɓa ba. Dama Shukura halayenta ba sata a ciki. Ko nawa za ta gani komai talaucinta ba za ta ɗauki abin da ba nata ba, ballantana kuma kuɗi. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Bayan ya yi shirin bacci sai ya fito zai duba gidansa tare da kashe wuta. Lokacin Shukura ta shiga kicin ɗinsa ta kwaso su aful da sauran kayan firij tana wucewa, shi kuma ya fito. Ya ji kamar an rufe ƙofa, da gudu ya bi bayanta. Amma kafin ya kama ta tuni ta ɓoye, shi kuma gani yake yi kamar mutum ya gani. A hankali ya ce lallai aljanu ne a gidan nan masu yawan gaske, amma akan na koma gida da zama gwara na yi ta rayuwa da aljanu. Saboda Ni'ima ta dawo gida yanzu, ba zai iya zuwa can gidan ba saboda ya fi son gidan da yake ciki. To ko security kyamara zai sa ko ma menene ai zai gani. To ai aljanu ne kuma ba a ganin su, idan kuma ya gan su zai tsorata. Motsi ya ji kamar an bugi wani ƙarfe, da sauri ya juya baya ya fara gudu-gudu sauri-sauri. Ya kulle kansa a bedroom tare da ƙudundunewa cikin bargo yana addu'a iri-iri har bacci ya kwashe shi. Shukura tana kallonsa tana ta dariya ƙasa-ƙasa, lallai wannan matsoraci ne kam na gaske. Saudatu yau alhajin da suke aiki a gidansa zai yi baƙi, za su yi mitin na business ɗin shi. Shi da mai gidansa tare da ɗansa zai kawo masa ziyara gidansa. A nan za su yi mitin ɗin saboda Alhaji Dauda abokin Abba ne kuma suna business da Ahlif, yana ta musu mitar sun ƙi zuwa gidan shi. Gaba ɗaya gidan nan 'yan mata da samari tare da iyayen duk sun ruɗe sun gigice. Sai kwalliya suke zubawa kamar za su je ganin sarki ya ce yana son su. Mama cewa take yauwa 'yan mata na ku yi kyau sosai, so nake Ahalif ya zaɓi ɗaya a cikinku ya aure ku. Burina ku auri mai kuɗi irin babanku wanda zai dinga kai ni Makka da ƙasashen Turawa, wanda zai dinga siyo min sufa England, ba wanda zai siya min Nicen ba. Gidan da za ku huta gidan Naira, ko abban ne ya ce yana son ɗaya dole na bashi komai tsufan shi. ‘Yan matan suna dariya tare da cewa ai sai mama, Allah ya bar mana ke. Wani saurayi zai kai shekarun Ahalif mai suna Mubarak ya ce, ni kaina da abban yana da budurwa lallaɓawa zan yi na yi auren jari da ita. Karaf mama ta ce, tana nan sunanta Ni'ima, har kamfani gare ta. Ban san me yasa aka fasa aurenta da wani ba, ban san kan labarin ba, amma tana nan ba ta yi aure ba. Ka je ka yi duk yadda za ka yi ta soka. Dama ga ka kyakkyawa da kai, duk yarana babu mai kyanka. Duk abin da suke faɗa Saudatu tana goge-goge tana jin su, sai da gabanta ya faɗi da ta ji an ambaci Ahalif mai sunan jaririnta, amma ta san shekaru 31 ba wasa ba ne. Tuni ta haƙura, ta san ɗanta 'yan mafiya sun yanka shi tuni. Har so take a duniya ta ga waye wannan mai sunan ɗanta da ya ɓace, ga shi sai rububinsa ake yi saboda yana da kyau da kuɗi. A ranta ta ce ai kuwa sai ta laɓe ta ga waye wannan, ba za ta yi nisa ba. Tsawa ta ji wata budurwa ta buga mata mai suna Hafsi. Hafsi ita ce budurwa babba a gidan.
Kuma tana da ɗan kyau kaɗan, shi ya sa Momi ta ce lallai ta maƙalƙale wa Ahalif har ya aure ta. Gashi kuma duk gidan ita ke wulaƙanta Saudatu fiye da kowa. Wata rana har marin Saudatu ta taɓa yi. Ta fi kowa fitsara daga ita sai Mubarak a rashin mutunci, sai ƙanwarta Zahara. Sauran su ma ba tarbiyya ba, amma mutum uku su ne a kan gaba wajen wulaƙanta ɗan adam. Mama kuma ita ma haka take har Alhaji Dauda, amma bai fiye wulaƙanci ba shi sai kaɗan kaɗan. Hafsi ce ta watsa Saudatu rara, "Dalla malama, wuce inda kika fito, sai sa ido." Mama ta ce, "Kuma dai kwa faɗa." Suka sheƙe da dariya gaba ɗaya. Saudatu ta riga ta saba. Kawai sai ta wuce abinta, a ranta ta ce duniya ce. Ta zo za ta wuce ta ƙofa, Zahara ta bangaje ta ta wuce abinta. Da yamma ƙarfe 5 na yamma, kowanne da ke gidan ya ci kwalliya yana jiran manyan baƙi su zo. Hafsi sai kwarkwasa take yi. Ƙarfe 5:30 motoci manya-manya sun kai su shida suka yi fakin a cikin gidan. 'Yan matan nan fa an sha kyau. Masu gadi ne suka fara buɗewa, Abba ya fito, sai Salman da Suhail sun ɗau wanka suna zuba ƙamshi. Wata rantsatsiyar mota suka sake buɗewa, sai ga Ahalif ya ci uwar uban wanka kamar ba za a mutu ba. Cikin manyan kaya, farar shadda ta sha ɗinki fitet sama irin ta samarin Abuja. Sai ƙyalli da sheƙi yake yi, yana uban taku kamar sarki. Yana basarwa ga kyau kamar wankin inji. Ƙamshinsa duk ya cika gidan, 'yan matan sai leƙe suke ta windo. Hafsi ta ce, "Wai wai wai Zahara, na riga ki, wannan mai farar shaddar nake so." Zahara ta hayayyako da masifa, "Wallahi na riga ki, shine nawa. Ai wallahi baki isa ba, babba sai babba, yaro kuwa sai dai ya bi yaro." Jamila wacce suke kira da Jamsi ita ce ta ce Ahalif take so. Suna leƙe ta windo nan fa faɗa ya kaure a tsakaninsu. Sai da mama ta raba su da ƙyar. Mama ta ce, "Ku nuna min akan wanda kuke faɗa, na ga kyan nasa da kuke faɗa." Zara ta ce, "Leƙa ki gani mama, gashi can da farar shadda, tunda muke ba mu taɓa ganin mai kyau irinsa ba a duniya." Mama ta leƙa nan take ta hangama baki tare da cewa, "Ina ma ana tariyo baya ni ma da na dawo yarinya. Akan wannan wallahi sai na yi kisan kai." Dama sun san mama akwai budurwar zuciya, da haka chatin baya wuce ta. Mama ta wuce ta ce, "Na tafi tarbar baƙi, an jima ku zo ku gaishe da shi." Alhaji Dauda yana tare da su a katafaren falonsa suna ta hira, daga can suka faɗa harkar business ɗinsu. Mama ce ita ma an sha wanka ta je suka gaisa, ta ci kitson attach kamar wata arniya, tana zaune a falon kusa da mijinta. Bayan kamar minti 30 sai ga su Hafsi suna ta layin gaishe su. Suna karairaya, daga nan mama ta ce su zo a ci abinci. Ahalif kawai waya yake dannawa, ko kallo ba su ishe shi ba. Babu wacce ya amsa wa gaisuwa sai mama kawai. Sai Salman kuma harkar gabansa suke suma. Jikin 'yan matan nan ya sanyi amma ba su haƙura ba. Bayan na Alhaji Dauda ya sa aka kawo musu abinci a nan falon, ba sai an je dining ba, duk sun zagaye ciki har da Zahara da Hafsi. Mubarak yana ciki sai mama da Jamsi. 'Yan aiki aka ba wa umarnin kawo abinci ciki har da Saudatu, saboda sun fi yarda da tsaftarta. Saudatu ta kawo katon flask ta ajiye a saitin Alif cikin nutsuwa, tana tsoro kar ta yi ba daidai ba. Tsaki Hafsi ta ja tare da cewa, "Don Allah madan ki ajiye ki tafi, ke kullum baki san aikin ki ba." Zahra ta ƙara jan dogon tsaki, "Uwar kini bibi tsohuwa da ke." Maimakon ta yi faɗa, mama ta yi faɗa, sai ta ce, Saudatu kenan uwar iya." Alhaji Dauda ne ya ce, "Ku ba kwa kyautawa, Allah ya kyauta," abin da ya ce kenan. Mubarak ya sheƙawa Saudatu a rara. Abba dama shi ya daɗe da sanin gidan abokinsa ba tarbiyya, bai yi mamaki ba. Yana Allah wadai da halayensu. Salman su ma mamaki ne ya kama su, dattijuwa kamar wannan ana zaginta. Ahalif kam da sauri ya kalli matar da aka yi wa tsaki, dattijuwa sosai. Irin wannan ita kuwa ta bar aikin mana idan ba son kuɗi ba.
Ana zagin ka amma kana zaune. Sabsi ya ji ya ƙara tsanar su yanzu sosai. Saudatu ya gani ta kawo wasu cups, mama ta daka mata tsawa, zuba baki abinci mana. A duk ganinsu burgewa suke yi, su wai masu kuɗi. Nan kuwa ba su san tsana suke ƙarawa mutanen ba a fuskarsu. Saudatu jiki na bari ta fara zuba wa su Abba, za ta zuba wa su Salman ya ce no, na ƙoshi ni. Suhail ma ya ce ba zan ci ba, ruwa kawai zan sha. Saudatu da fara'a ta kalli Ahalif tare da cewa kaifa Alhaji, me za a zuba maka? Ahalif ya kalle ta aiko sai ya saki murmushi kamar ya san ta ya ce Umma, wanne kika dafa da hannunki? Ta nuna masa kala uku har da zoɓo drink mai daɗi. Ta ce wannan nai da kaina. Ya ce zuba min su zan ci. Ita dai Saudatu sai tana ganin kamar ta san Ahalif amma ta kasa ganewa. Mama kuma da Sabsi sai kallon Ahalif suke yi suna kallon Saudatu, sai suka ga kamar su ɗaya har ta ma yi yawa kamar tasu. Komai nasu har haƙora kusan iri ɗaya. Bayan ta zuba masa ya karɓa da kanshi har za ta bar wajen Ahalif ya ce, zauna mana Umma, idan na gama sai mu tafi na jira su a waje. Tsoro ya kama Saudatu, ta san yau tata ta ƙare a gidan. Tana zaune ya gama cin abincinta mai shegen daɗi. Sannan ya miƙe, Saudatu ta bi bayansa suka fita har waje. Ya ce Umma, haka kuke rayuwa, ke 'yar aiki ce? Saudatu ta ce eh wallahi rayuwa kenan. Ahalif ya ce ke da mijinki duk nan kuke aiki? Saudatu ta ce a taƙaice eh. Ta ba shi labarin irin zaman da suke a gidan da wulaƙancin da suke fuskanta ita da mijinta. Ahalif ya tausaya musu ya ce wata rana idan na samu time zan ɗauke ki ki dinga dafa min abinci ina biyan ki albashi, kin yarda? Murna ta kama Saudatu ta dinga godiya har da durƙusawa har ƙasa. Ya ce mijinki kuma sai na kai shi ofis ɗina yana min goge-goge ina biyan shi. Zan ba ku wajen zama a gidana, zan dawo na ɗauke ki nan da sati 3. Godiya sosai Saudatu ke yi masa, ya ce haba Umma ki daina godiya. Haka ya zaro 10,000 ya bata. Abba ya fito tare da 'yan gidan suka raka su suka tafi. Mama lokacin suka rufar wa Saudatu da bala'i da masifa iri-iri. Suka ce gobe sai sun bar musu gida. Asiri take wa baƙinsu, kowa yana son ta. Tana mallake musu masu kuɗi, sai ka ce wata budurwa ita me za ta yi da wasu maza. Saudatu ta furta a ranta oho muku dai. Babu haƙurin da bata ba su ba har mijinta da suka sa masa ɗan dako sam suka ce dole gobe za su bar musu gida. Tunda Shukura ta ga Ahalif ya bar gidan ta fito ta gyara gidan neat har samansa yana ta ƙamshi, ko'ina ta canza tsarin gidan ya yi masifar kyau. Ta yi girkinta ta ci ta ƙoshi ta ɗauki remote tana ta danne-danne har Allah ya taimake ta. Ta kunna TV ta kamo tashar American film tana kallo har ta gaji ta miƙe ta shige bedroom ɗin Ahalif. Toilet ɗinsa ta shiga ta ce dole ta ɗana. Ta fesa wankanta da kayan wankansa ta fito ta shafa body lotion. Kayan gyara gashinsa ta ɗauka ta gyara nata gashin. Ƙamshi kawai take. Cikin sif ɗinsa ta buɗe ta duba cikin wankakkun shaddojinsa ta zaɓi wata ruwan toka. Ta ɗauki iya rigarsa wata 'yar fitet hannun links ne. Ta sa a bar ta shar ta yi kyau kuwa. Ba ta sa wandon ba, turarensa iri-iri ta fesa sannan ta ƙara gyara masa komai na ɗakin. Ta fito ta baje a falo tana kallon fim tana shan lemo abinta. A Halif har ya dawo ba ta sani ba sai ji ta ana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Da gudu ta kashe TV ta arce inda ta saba ɓuya. Tun daga waje Halif ke jin ƙarar TV amma abin mamaki yana shigowa ya ga TV a kashe. Sai kwalin lemo ga shi ya san dai ya sa an gyara masa gida amma ya ga gida sai ƙyalli yake yi, ya san ba irin gyaran da ake yi masa ba ne. Nan da nan tsoro ya kama shi ya haura sama ya sha mamaki kalar gyaran ɗaki na musamman har bedsheet ɗin shi an sake mishi. Ya fito ya duba gidan kaf ko ina ya sha gyara, ya tambayi security ko wani ya shigo, ya ce shi ba wanda ya shigo. Ya dawo ciki a fili ya ce wallahi idan na ƙara ganin abun tsoro guduwa zan yi na bar gidan.
Kwana 3 tsakani kullum sai Shukura ta je wajen da suke soya doya, amma ba Saudatu ba labarinta. Ta tambaya amma babu wanda ya san inda suke. Har gidansu Saudatu ta je ta aike ta. Aka ce wai an kore su daga aiki. Har kuka Shukura ta yi sannan ta dawo gidan Ahlif ta ci gaba da ɓuyanta. Yau misalin ƙarfe 12 na dare Ahlif yana gida, Shukura ta sa rigar shaddarsa. Wata milik kalo ta daki wani ƙarfe garin laɓa-laɓa na motsa jiki ta faɗi tim a ƙasa, ƙafarta ta dauce jini ya fara fita. Kuka ta fashe da shi sosai ta manta sam da za a kama ta. Ba ta ƙaunar ganin jini na fita daga cikinta ta fara kuka ta shiga rerawa. Ahlif tsoro yana lallaɓawa da niyyar duk wanda ya gani ko aljani ne ya fasa masa kai zai yi kawai. Yana lallaɓa tsorace har ya buɗe ƙofar inda yake jin kukan na fitowa. A hankali ya shiga, ya ga gashin mace ai ba shiri ya jefar da kujera zai gudu. Rigarsa ta maƙale da kujera ya fasa ƙara, Shukura kuka ya ɗauke duk ta san asirinta ya tonu. Shikenan korarta zai yi kwanan kan titi kam ya kama ta. Fuskarta ta ɗago suka haɗa idanu da Ahlif yana ƙoƙarin guduwa rigarsa ta maƙale. Cak ya tsaya da ya ga kamar yarinyar da suka kwanta a asibiti da momi ce. Kuma wacce ya gani sanye da jallabiya irin tasa. Tabbas ita ce, ashe dama kusan sati 2 kenan tana gidansa. Ashe ita ce ke sawa yana tunanin aljanu ne. Wani baƙin ciki ne ya kama shi, tana jira ta ji saukar duka. Sai ta ji cikin fushi ya ce, amma kin zalunce ni, kin cutar da ni. Duk wannan tsawon lokacin a ce ke ce. Me yasa ba za ki faɗa min ba ki roƙe ni na baki inda ya dace da ki? Hawaye ya zubo mata na tsoro, cikin rawar murya ta ce, tsoro na ji, kar ka kore ni. Wallahi zan baka labari na, ni marainiya ce. Cikin tsawa ya ce, ki dakata min shashasha, ina ruwana da maraicin ki, waye damu? Miƙewa ta yi ya ƙare mata kallo, wato kayana ma kike sawa saboda kin raina ni. Ashe duk abincin nan ke ce kike cinyewa. Shiru ta yi ta wani turo bakinta. Gaba ta ce, Allah ya baka haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri, bari na bar ma gidanka. Ta kwaso kayansa sun kai kwala 7 da take sawa ta ce ga kayanka. Mamaki ya cika shi, ashe ɓarnar har ta kai haka. Ji yake kamar ya kashe ta tsabar baƙin ciki. Roƙonsa dai don Allah ka taimaka min da wajen kwana kafin na samu kuɗi. Kin san da haka, me yasa baki roƙe ni ba tun wuri? Har ya juya zai tafi ya dawo ya ce, sai ki ta zama mayya. Ya leƙa lungun da take ɓoyewa tana bacci ya ce, tare da buɗe bedroom ɗin da take shiga toilet ɗin ciki tana wanka. Ya ce ga ɗaki nan, kuma wallahi kina min shirme sai kin bar gidan nan tunda ba na ubanki ba ne. Murna ta kama ta, ashe haka yake da mutunci. Bata taɓa zato ba gashi ya bata ɗaki ma tsantsarere. Kallonsa ta yi baki a washe ta ce, ashe mutunci ne da kai haka. Na gode wa Allah, na gode. Allah ya ji ƙan magabata, Allah ya ƙara buɗi da arziki, ya biya ma buƙatunka na alkhairi. Baki ya taɓe tare da cewa ‘yar maula. Shiru ta yi, murna ta ishe ta, ba ta ma kuɓi ta ciwon da ta ji ba. Domin ita tana sa ran za ta yi a jikinta za ta yi kuɗi kwanan nan. Don haka a zuciyarta ta ce ina yin kuɗi zan bar ma gidanka, kar ka damu saura kaɗan. Tsaki ya ja ya gaba abinsa yana cewa sai kin yi kuɗin ma za ki bar min gida? Ba rana kenan ya bar ta a wajen tana murna. Bedroom ɗin da ya bata ta faɗa ciki tare da kwanciya saman bed ɗin. Tana faman murna yau ba wani tsoron aljanu. Ya yi bacci sosai shi kanshi washe gari ya yi mamakin baccin da ya kwasa. Ya nisa tare da cewa amma yarinyar nan ta cuce ni. Wallahi yaushe rabon da na yi bacci mai daɗi haka. Ko gidansu zan maida ta wajen momi. Ina shi ina kwana gida ɗaya da shi da budurwa ba zai iya ba. Wani tunani ne ya faɗo masa sai kuma ya ce no, momi za ta kwashe ta ta ce za ta zauna a wajen ta har abada. Shi kuma bai son kwashe-kwashe. Kawai ta gama kwanakinta ta bar masa gida shi kenan.
Saudatu ce ta faɗo masa a rai, ya ce da dama dawo da su ya yi gidansu kawai suka fara aikinsu kawai. Ya ce da yamma zai tura direba ya je ya ɗauko masa su. Saudatu kuma tun da aka kore su ba su da wajen zama sai can ƙarƙashin gada suka koma suna kwana ita da Alhaji Ahmadu. Ruwa, iska, komai a kansu yake ƙarewa. Suna cikin ‘yanci rani suna faɗi tashi. Babu wurin kwana, ina wata sana'a, idan ma sun bar gari to ba su da wajen zuwa. A Halif yana ranta saboda ya ce zai ɗauke su aiki, don haka kullum Saudatu da mijinta sai sun zo ƙofar gidan Alhaji Dauda sun yi ni ko za su ga Ahalif ya zo ɗaukansu. Saudatu da ta gaji da wahala duk dauriyarta yanzu kuka take yi sosai, wai su me yasa tuntuni rayuwarsu a wahala suke. Yau ma suna nesa da gidan Alhaji Dauda ta tsuguna a ƙasa ba ta san sanda ta fara hawaye ba. Shi kuwa Alhaji Ahmadu kusa da ita ya zauna yana tausaya wa kansu. Matarsa Balarabiya talaucinsa ya sa duk ta tsufa. Da ya san haka ne da ba zai aure ta ba, tunda ya san talauci a jininsu yake. Ga shi har yau ya jawo masoyiyarsa ma. Lallashinta ya fara yi suka samu wurin inuwa suka zauna. Kafaɗarsa ya miƙo mata tare da cewa kwanta Saudat ki huta. Ita kuma dama da ke Balarabiya ce ko a jikinta ba ruwanta da mutane. Ta lafiya kafaɗar Alhaji Ahmadunta. Haka yau ma suka ƙaraci zamansu har dare ba Ahalif ba alamarsa. Suka haƙura suka koma a ƙarƙashin gadarsu inda suke kwana. A nan ne 'yanci rani suke kwana mata da maza, babu iya shegen da ba a yi a wajen, sai dai ka share su kawai. Yau da safe da wuri sai ga Shukura da shishigi har kicin ɗin Ahalif. A nan ta soya doyarta da ƙwai irin yadda Saudatu ke yi, ta dafa ti ya sha kayan ƙamshi ta ajiye a dainin. Ta wuce ɗakinta domin yin wanka. Ahalif ya fito cikin shirinsa na ofis ya ga an shirya abu a dainin, buɗewa ya ga doya. Ta soya yanka biyar ta cikin mutum ɗaya. Wato kanta kaɗai ta sani. Sai ya zauna ya sha ti ɗinsa tare da cinye doyar ta tas bai bar ko ƙwalli ɗaya ba. Ya miƙe ya koma bedroom ɗinsa yana amfani da system kafin ya fita. Shukura an sa jallabiyar Ahalif milik ta fito. Za ta kwashi girki ta buɗe filet wayan ba ta ga komai ba. To ko shi ne ya cinye min, bari na je na tambaye shi. Aiko idan mai gadi ne wallahi sai ya gane kuransa. Ku ji ƙarfin hali. Saman Ahalif ta nufa sai ta ji tsoro ta san baya ɗaukar raini. Sai da ya fito cikin shirinsa tana falo lokacin da saura ta tsuguna har ƙasa jikinta na rawa. Ta ce ina kwana. Baki kawai ya taɓe ta maza ya ce uhum. Kawuna kai ne ka matsar min da abincin da na dafa? Waiwayo ta yi masa ya matsar mata. Kar ta ce ya cinye mata. Shiru ya mata ta ce kawu don Allah na ce ko kai ne ka ɓoye min wata doya a filet. Na san ka da kirki shi yasa na ce ko kai ne ka ɓoye min ita. Ya gane ta tsaf sai ya ce ban gane ba, au har girki ma kike yi dama. Au ba kai ka cinye ba? Harara ya zuba mata ya gaba tare da cewa ni gidana tare da aljanu nake rayuwa, maybe su ne suka cinye. Sai ya ga ita ko a jikinta bata wani ji tsoron aljanu ba, mamaki ya kama shi ‘yar yarinya ƙarama da ita, amma wai ba ta tsoro. Lallai kam ya tabbata cewa girman ƙauye ce. Sabon shiri ya sake yi kamar ba za a mutu ba ya fito ya iske Shukura sanye da jallabiyarsa milik sabuwa. Ta saka masa ta wani jera girkinta a gabanta har da firij cikin karin safenta. Kuma abin da ya ba shi dariya da ya ga ɗan wake a gefe da safe haka. Ita ba ta iya girke-girke ba sai na gargajiya, sai doyar da ta koya wajen Saudatu, shi kenan. Su ma na gargajiya kaɗan ta iya, duk da bata san illar zama daga ita sai namiji a gida ɗaya ba. Saboda daga iyayenta ba su nuna mata komai ba sai kawai abin da ta ga dama shi take yi. Iyaye irin wannan ke jawowa ka ga yaran nasu kamar dabbobi haka suke a cikin al'umma. Da fatan za mu gyara mu dinga tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Amin summa amin, Allah ya sa mu dace.
To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Jin Daɗi Sabo, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu yi sauraro lafiya.